Dan dambe da yake bugawa dambe a ɓangaren kudu. Rabe, kana da biki, zan so in ji daga bakinka wani rana ne bikin, sannan me zaka ce akan wannan biki, wato ajo kenan?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallo da saurare.
Ga murya.
Ina ma kowa fatan alkhairi, masu kallon mu kudu da arewa da gura maɗa duka ina musu fatan alkhairi. Ina da ajo ranar Asabar ɗin nan mai zuwa, 5 ga watan Allah ya kai mu. Ina mai farin cikin gayyatan A nan Kaduna ne, jara gado gidan Umar Fiyalu da ke nan cikin stadium za a yi ranar Asabar insha Allah.
A ina ne? Na ji ka fara gayyata.
Shi ai ina gayyatan kowa da kowa, ba maganan kudu ba maganan arewa, ka san ni na kowa ne namu.
Haka ne.
Ina gayyatan kowa da kowa wannan ajin.
Misali Rabe, kana dambe kuma da yawa kana zuwa ajojikan mutane. Gashi ajanka ya zo. Na ji jiya ana sanar cewa akwai 'yan dambe da za su zo. Wa da wani 'yan dambe da wani 'yan dambe ke tunanin za su zo wannan ajo naka?
Lallai ma 'yan dambe dan yau sun fara shigowa. Tun 'yan dambe ma yau sun fara shigowa. Akwai 'yan dambe autan mamma ma insha Allah zai shigo gidan nan. An alin ta isan kaɗan yala hoton sikido, bahagon dogon auta, bahagon na balbali, bahagon da gari za su suna cikin gidan dan butsalle bakwai da dai sauran suna da yawa gaskiya, 'yan dambe sosai wanda za su shigo insha Allah.
Haka ne. Misali, wani dambe kuke tunanin haɗawa wanda za a burge 'yan kallo a wannan rana?
Eh to ka san 'yan damben suna da yawa, ko ba gaskiya ba, 'yan dambe suna da yawa. In aka ce duka 'yan damben da suke nan za a haɗa, ai damben ma yayi yawa. Sai dai za a yi dambe insha Allah masu kyau in Allah ya so ya yarda.
Kuna tunanin za a burge 'yan kallo?
In Allah ya yarda, alfarma annabi Muhammad.
Kana da masu gidaje Rabe a ɓangaren kudu, kana da masu gidaje a ɓangaren Jamus, kuma kana da masu gidaje a ɓangaren Gurmaɗa. Kafin mu ɗora tambaya ta kusa ta ƙarshe, me zaka ce ga masu gidajenka?
Eh to masu gidana gaskiya ina farin cikin gayyatar su suma, kuma na san duk da ajin da ake min yayi nisa da inda suke, wasu ba sa samun zuwa, amma na san insha Allah alfarma annabi Muhammadu wannan tunda nan Kaduna ne yana kusa da su, in Allah ya so ya da za su shigo. Ina gayyatar su suma insha Allah, kuma ina kyau da zan Allah ya da alfarma annabi Muhammadu za su shigo.
An maka ajo a jihar Katsina, kuma wasu 'yan kallo suna ganin cewa kana da masu gidaje amma masu gidajenka ba su zo ba. Me yasa masu gidajenka ba sa zuwa ajanka? Ko da yake cewa ba zan ce ba sa zuwa ba dai, me yasa ba su zo ajanka na wurare da aka yi ba, irin Sokoto, irin wanda aka yi a Katsina?
Eh to ni ma dan abin da nake tunani, ka san dole ana wa mutum uzuri, ka san yanayin ayyukansu, kuma ba mamaki mutum lokacin da za a sa ajin aiki ya zo yana da aiki lokacin, kaga ba zai kashe aikin shi ba dan ya faranta min yanzu. Amma wannan ina kyautata insha Allah alfarma annabi Muhammad za a gansu in Allah ya yarda.
Kana cikin 'yan dambe wanda kake hucewa kudawa haushi a harkar wasan dambe, kuma sai gashi kamar ba su cika zuwa ajanka ba. Akwai wani ɗan kira da za ka yi ko da na minti ɗaya ne a kansu ba?
Eh ai shine kaji na ce ma na musu uzuri, saboda na san in dai har suna kusa ba inda za a sa ajo na ba zo, saboda su da kansu masu gidan namu sukan kira mu mu je ajo, kuma mukan ɗaukan abin mu je. Haka dan ba su zo nawa ba, na tabbatar da cewar ba mamaki wani uzuri ne yana zuwa. Amma wannan ina kyau da insha Allah alfarma annabi Muhammad. Ni ma ana yawan mun wannan tambayan ba kai kaɗai ba, akan me yasa manyan masu gida masu gidan mu in aka samu ajo ba sa zuwa, amma wannan in Allah ya da alfarma annabi Muhammad insha Allah za su zo.
Kana da masu gidaje irin Sarki Dan Isa, irin su Alhaji Tanko daraktan magina, irin su Alhaji Aminu Mai Unguwa, dai sauransu, wasu ma ba sai an kama sunansu ba. Akwai wani gayyata da aka yi musamman musamman akan su?
Eh to ni gaskiya babban buri na da babban fata na da roƙona shine zan so wa'innan masu gidan nawa daga lissafo in ce na ko guda biyu ne a cikin su, ko da a ce ko ba za su ban komai ba, zan ji daɗi sosai. Zan ce yau gashi na yi gayyata sun zo bikina, zan ji daɗi sosai. Kaga Alhaji Tanko zan so in gan shi a gun bikin nan, ko da ko a ce ba zai ɗauko komai ba na ba, zan so in gansa, zan ji daɗi sosai, in ji farin ciki ya zo bikina. Alhaji Aminu Mai Anguwa ma haka, Sarki Dan Isa ko wannan uba ne ma a gurina, ya yi nisa sosai, amma zai wuya ba gan shi a ajan nan ba gaskiya zai wuya. Sannan akwai wani mai gidana gaskiya wanda ya zo ajo na Katsina, mai gida Habibu, ya zo ajo na Katsina tun daga Lagos, wallahi ya hau jirgi ya zo ajo na Katsina, ya zo ajo na Katsina. Kuma wannan ma yana Lagos, insha Allah shi ma ya kagan shi a gidan nan Allah ya yarda. To ka san yanayin aikin mutum, in dai ba wai aiki ba ne wani uzuri ana su zuwa, in Allah ya da alfarma annabi Muhammadu wannan karan za a ga manyan kudawan da ake cewa ba sa zuwa ajo na za su zo insha Allah.
Me zaka ce ga 'yan kallo musamman kudu, arewa da kuma Gurmaɗa?
Eh ba abin da zan ce sai dai in ce musu ina godiya sosai yanayin da suke mun addu'a. Haka dai yanzu ma kusan injury nake, ba wasa nake ba, amma inda suke taya ni da addu'a suke bani gudunmawa, haka ba dan ba nake ba, amma alhamdulillah ko ban tuɓe ba za su ɗau alheri su bani. Ina jin daɗi haka sosai, kuma ina musu fatan alkhairi. Allah ubangiji ya shiga mana gaba akan al'amuran mu gaba ɗaya. Allah ya ba mu kowa sa'a akan sana'ar da ya sa gaba, shine fata na.
To mun gode Rabe Bahagon Ebola.
Ya ni kai babu azo, mu'azu dole mu gaida shugaban ƙasa. Allah.
Ilaha illallah, ga dabban nan, ga dabban nan, inna lillahi, akwai cikin da ke fili, ko da ke fili. To, bakwai gaba bakwai baya. Ramadan, la ilaha illallah. Wallahi uku da ɗaya suke, uku da ɗaya suke. Ramadan uku, bakwai ɗaya. La ilaha illallah. Ga dabban nan ya taka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ya ce yau mai zan gani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ga dabban nan haka za ku ta yi sai an yi an biya ƴan kallo. Wallahi za mu raba dabban. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi bi Sama'ila ka shirya, bi Sama'ila ka shirya. Wallahi muna ƙara ta muna tafiya gurinka. Ga dabban nan Ramadan, Ramadan daga ɓangaren arewa. Wai Allah, wai da kuma sarki ya tashi, wallahi ya tashi, wurin ta faɗi, wallahi wurin ta faɗi. Ya ce 200, mai 300 ya kawo, mai 500 ya kawo. Eh, ko ba ku iya ba? Ba ku iya ba? To shi ke da ba za ku iya ba. Ramadan, ka ɗaura hannunka. Bi Ismaila, ɗaura hannunka. Ramadan, ɗaura dabban. Ramadan, ka ɗaura hannunka. Bi Ismaila, ka ɗaura hannunka. Shi za a yi ɗan miji mu jira. To, wallahi sarki mai matasa, sarki mai lokaci, wallahi yana asuru, ya zama iyamuri, wallahi ya wata kansa, wallahi shi ne mai jan kai. Wai Allah, wallahi Ali Zuma da Aliti, amma da shi Ali daga jihar Kano, ga Ali Zuma, la ilaha illallah. Wallahi ni ne na kallo ne, wallahi ni ne na kallo ne, kowa ubangida ne, wallahi kowa ubangida ne. Ha, a tamama, a tamama, wallahi ga yaro, ga yaro da suru, la ilaha illallah. Wallahi, wallahi wasan ya koma lissafi, wallahi wasan ya koma lissafi, kowa yana lissafi ta ina zai faɗa. To, wallahi kowa yana tsokana. La ilaha illallah. Bi Ismaila, ɗaure hannunka, ɗaure hannunka. Wallahi sai ka yi da gaske sarki, wallahi sarki sai ka yi da gaske. Wallahi shagon yaro ɗan shiru shi ne mai jan kai. Wallahi barakeli, barakeli yan dambe. La ilaha illallah. Wallahi ga dabban nan kai, wallahi a ankare kowa yake, kowa a ankare yake. La ilaha illallah, la ilaha illallah. A tabbata shagon yaro ɗan shiru a ɗaya. Wallahi gudu bai bashi, wallahi, wallahi gudu bai kaiwa, wallahi gudu bai karɓa. A ɗaya, a ɗaya, a mutu, wanda zai faɗi ya faɗi. Wallahi mai gidana auta, wallahi kewayawa kaɗai ya kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi. Wallahi sai zarar ta ɗauka. An gama da yawa ƙasa, na ce don 30 za a yi, yanzu an yi lambar guda tara. To, da fata ya kalla kowa yana irgawa, an yi lamba tara. To, ga gaban na an zuba ya kai, an sa jifa maka yana zai faɗo.
Yau Ladubin Umaru yake da amsa.
Uban ma'azu kai da tafiya. Ina faɗa muku injin dambe. Ai, kowane ɗan dambe da kudu a san hanyar ta jafar dambe, a sarkin kudu babu masu haka. Sai dai kowa ya yi gwada-gwado irin hidima shi. Alhaji Sani Rosi,